Ba ni da zaɓi. Babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Su kansu zuciyarsu ta karaya, sun kasa wani ƙwaƙƙwaran motsi. Wajidani ji take yau ne za a raba ta da gidan iyaye. Wannan rabawar da za a yi mata ita ta fi ɗaga mata hankali, domin ta farko ba ta wani damu ba, amma a wannan ji take yi tamkar ba za ta kuma ganin su ba, saboda yadda take jin tashin hankali na rabuwa da iyayenta. Mum ta yi gyaran murya a hankali ta ce, "'Yata, a zaman da na yi da ke ba ki taɓa ɓata min ba, kin kawo min haske a cikin gidana, kin sha shayar da ni mamaki. Wujudani, ina jin ki a raina tamkar 'yar da na nema ban samu ba, sai ga ki Allah ya ba ni. Ki riƙe jawaban da antinku ta yi ta yi miki, ki riƙe haƙuri sosai Wujudani. Allah ya yi miki albarka, sannan ki yafe min ni ma, kin ji?" Ai kuwa Wujudani har ƙanƙame hannayenta take don kuka, kukanta take sha har da haki, inda suka bi Inna da ta yi mata jawabi. Inna ta saki murmushin ƙarfin hali, ita kam daman ba su kawo ta ba, ji take yi tamkar za ta ƙara rabuwa ne da Wujudani. Ajiyar zuciya ta kuma saki ta ce, "Me zan ce? Ai Hajiya kun gama yi wa Wujudani faɗa, kun faɗa mata komai. Ni Wujudani abin da zan ƙara faɗa miki shi ne, ki riƙe mijinki, ki bi mijinki, ki yi masa biyayya Wujudani. Ko mai za ki zama a gidan duniya ke Wujudani, ko da shugabar ƙasa za ki zama, kar ki yarda, kar ki amince ki ɗaga murya sama da ta mijinki. Ke ba kowa ba ce sai darajar da ya lulluɓa miki. Ke ba komai ba ce idan ba shi. Kyau kuwa da ƙuruciya masu gushewa ne. Ki riƙe masa mutuncinsa, ki kare masa haƙƙinsa. Daman ban san ki da ƙawaye ba, kar ki yarda ki fara. Ki riƙe ƙafafuwanki a duk inda ya yi miki umarni da zama. Ki kasance mai yi masa godiya da girmama shi. Allah ya yi muku albarka." Sosai suke ɗan share hawaye har Anty ta samu ta miƙar da ita. Suka kamo ta suka nufi ɓangaren Abba, wanda ya mata nasiha daga shi sai ita. Ya yi ta yi mata godiyar da ta rasa inda za ta tsoma ranta don kunya, ya sallame ta suka fito. Danƙarerriyar mota ce fara ƙar sabuwa mai tafi-da-gidanka mai baƙin gilas. Nan aka shiga da amarya, inda Anwar ne direban, sai gayyar da ya yi na abokansa sojoji da 'yan unguwar suka layu da motocinsu, aka saka ta amaryar a tsakiya ake tafe a hankali. A haka suka shigo gidansu ba tare da sun san har an ƙaraso ba, don tafe take kamar ba ta tafiya. Abin mamaki shiru kake ji sai ma'aikatan da ke ɗan kai kawo, sai tsuntsaye da ke ƙararsu. A hankali aka fitar da Wujudani daga motar, gaba ɗayanta a jikin Anty take. Tana sakin ajiyar zuciya, tana biya karatun da ke ɗan tashi a wayar Aisha, wacce ta sako Baƙara don samun natsuwar wajen. Duk yanda Anty ta raɗa mata take bi, a hankali take ta hailala a ƙasan zuciyarta. Ba ta buɗe idanuwanta ba, ba ta san mai ake ciki ba, inda muryoyin mutane ke furta "Wow, masha Allah", har aka shige falon nata da ita, wanda matan kawai suka shiga sai Anwar da ya ɗaga kansa yana kallon windo ɗin Aladaini, wanda ya tabbata yana ciki, duk da duhun ɗakin. Ƙarasawa suka yi sauran suka zauna a falon Anty ta shige da ita da Aisha ainihin ɗakinta, wanda yake facing ɗin nasu. Sosai Anty ta ƙara yi mata nasiha, ta ƙara jaddada mata haƙuri. Haka tana ji tana gani suka kama hanya suka fice suka bar ta, inda ta fashe da kuka mai cin rai. Fitar motocin ya saka shi sakin labulen ya juyo, yana kallon Alawiyya da ta sha shigar ƙananan kayanta. Ta sha kwalliyarta ta tardo shi, ta fara ƙoƙarin kunna shi. Ganin hakan ya saka shi miƙewa ya yakice ta ya dawo wajen windo ɗin. Hakan ya ƙona ranta, har ta fara sharar hawaye, tana mitar tun da ya yi auren nan yake haska mata wulaƙanci. Ajiyar zuciya ya saki yana kallon ta, wani farin ciki na cin ƙasan zuciyarsa. Yau kam sai dai ta yi haƙuri, don ba za ta iya ɓata ransa ba. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Kin yi kyau Alawiyya." Da sauri ta ɗago tana kallon sa, bai taɓa yaba adonta ba sai yau. Maimakon ta ji daɗi sai ta kushe a ranta ta ce, ai yana min daɗin baki ne, don ya zille wajen waccan mai siffar aljanun. Hannayensa ya watsa ya ce, "Kin dai san yau ba kwananki ba ne, don haka ki bi abin a tsare, ba na son fitina." Yana gama faɗa ya ɗauki laptop ɗinsa ya fito babban falo ya zauna. Alawiyya ya same ta, domin duk wasu 'yan mintuna sai ta fito ta nufi kicin, ko ta dawo wajen firij, ko ta yi ta ɗan zagayenta, inda yake zaune yana kamar aiki a laptop ɗin.
Yana ta aikin tunanin ya je gare ta ko kuwa ya tsaya ya ga idan har ta damu da shi kamar yadda take gwadawa ita ma. Wajidani sai da ta ƙare kukanta har kanta yana sara mata kafin ta miƙe ta ɗauro alwala. Sallah ta tayar ta yi shafa'i da wuturi. Bayan ta gama ta duƙunƙune a kan sallayar cikin hijabinta. Tun tana jin sanyi sosai har ta ɗan sake barci ya ci gaba da ita a takuren nan. Baccin falon ya yi yana ta jan tsaki. Har ƙarfe 3 Alawiyyar ma ba ta kwanta ba. Daɗi ya cika ta ganin bai shiga ɗakin Wujidani ba. A fili ta furta, "In dai wulaƙancin Aladaini ne ke ma za ki sha shi tun da kin shigo." Kiraye-kirayen sallar asuba ya tsayar da shi daga kwanciyar takurar da ya yi. Ya miƙe a hankali ya nufi ɗakinsa don ɗauro alwala. Ita ma Alawiyya a lokacin ta yi kwanciyarta, don ta tabbata yanzu kuma safiya ta waye, sai dai wani daren. Bayan Wajidani ta gama azkar ɗinta sai ta kasa komawa barci, jiki da sabo, sai ta yi zaune cikin doguwar rigar shaddar da ta saka wacce ta sha aiki har ta gaji. Ji take tamkar ta haɗiye zuciya a kaɗaran kanta, tana furta, "Na ga iyakata, na san matsayina, kuma zan nuna wa mutumin ni ma ina da tawa darajar, don talauci ba hauka ba ne, kuma ban kamu da mugun son da zai saka ni cin kashi ba." Sai wajen ƙarfe 8 ta gota ta ji ana dukan ƙofar nata, irin bugun nan na sauri. Hakan ya saka ta duro ba ta ɗaura kanta da ɗankwali ba ma, ta buɗe ƙofar tana kallon mai bugawar. Tun daga kanta har ƙafarta Alawiyya ta bi da kallo, sai ta saki wani ɗan murmushin wulaƙanci ta ce, "Du tanadin nan sai aka kwana da filo. Mijina ya ce na kirawo ki domin a gajiye yake ya kwana ibada jiya." Ta kashe mata ido ɗaya ta juya. Wujidani kam ta ji ciwo a zuciyarta fiye da tunanin mai karatu. Ta juya ta ɗauko hijab ɗinta kalar adon shaddar ta saka, mai hannaye ne, ta fitar da hannun waje. A hankali take takowa kanta a ƙasa har ta ƙaraso inda take, da yaƙinin nan suke, don jin muryarsu kaɗan-kaɗan. Sallama ta yi ciki-ciki, wanda hakan ya hautsina natsuwarsa. A hankali ya ɗago da kansa ya sauke a fuskarta. Duk irin yadda ta kai da haɗa rai ta gama tafiya da imaninsa. Wani ɗan malolon abu ne ya haɗiye. Har ta zauna bai samu arziƙin kallo ɗaya da ta yi masa ba. Janat ce ta shigo ta shiga zuba musu abinci a nan cikin falon, ba kan dainin ba bisa umarninsa. Abincinsu suka fara ci bayan ya yi wa kowacce bismillah. Amma Wujidani ko kallon gefen filet ɗin ba ta yi ba balle ta yi niyyar ci. Alawiyya kuwa sai iya yi take yi masa, tana ta jansa da hira tana faman faɗin honi. Sarai ya lura da yanayinta, a ƙasan zuciyarsa yake jin ba daɗi ko kaɗan, amma shi ma yana cike da irin yadda ta yi watsi da lamarinsa, ba ta wani damu da shi ba. Bayan sun gama karyawar, yana lura ko lemo ko ruwa ba abin da ta taɓa, hakan kuwa bai yi masa daɗi a ransa ba. Gyaran murya ya yi ya gyara zamansa bayan ya ɗan ƙara matsawa daga gefen Alawiyya, don ta mugun matse masa waje. Yana mamakin wannan sabon salo da ta fito a 'yan kwanakin nan. Cike da natsuwa da ɗora doka ba alamar wasa ya fara magana kamar haka: "Na tara ku ne a nan don mu ƙara jaddada cewa zaman aure ya haɗa mu. Zaman aure ko da daga ke sai mijinki ne yana buƙatar haƙuri da fahimtar juna, da kawar da kai da yi wa juna uzuri. Ta hakan sai zaman lafiya ya yi wa kansa matsuguni a tsakaninmu. Alawiyya ga Wujidani, Wujidani ga Alawiyya, gaba ɗayanku matana ne. Kowacce tana da ikon gyara gidanta, idan ta so zaman lafiya. Wujidani, Alawiyya yayarki ce, ina so ki girmama ta ki ba ta girmanta, ku zauna lafiya. Alawiyya, Wujidani tamkar ƙanwa take a wajenki, ki saka ta a hanya madaidaiciya ki kasance mai haƙuri da ita, ko gidan nan zai zame min wajen hutuna. Sai maganar kwana. An ce idan aka kawo amarya takan yi sati kafin a dawo raba kwana ko?" Da sauri Alawiyya ta ɗago ta sauke idanuwanta kansa ta ce, "Au kenan budurwa ce?" A tare suka zuba mata ido. Aladaini sai da gabansa ya faɗi. Shin Alawiyya ta san Wujidani ne daman? Ita kuwa Wujidani mamaki ya kashe ta a zaune. Wannan wace irin banzar tambaya ce? To idan ita ba budurwa ba ce karuwar uban wane ce? Alawiyya ta ɗaga kafaɗu irin ba ta sani ɗin nan ba ta ce, "Amman wancan zuwan da ka yi gidan ba wajenta kake kwana ba? A hakan ba ka yi mata satin ba? So ake tun ba a je ko'ina ba a fara nuna min iyakata?" Aladaini ya ɗaga mata hannu Don kansa ba ƙaramin ɗaukar ciwo ya yi ba, da ta danganta abin sonsa da nufin ba budurwa ba, duk da shi ya fara a zuciyarsa, shi ya san da hakan amma bai taɓa yin irin maganar nan da ita ba. Ta ina ma ta samu wannan maganar da a duniya ita ce ta uku da ke ɓata masa rai, da ke tayar masa da hankali? Cikin ɓacin rai domin idanuwansa har sun canza kala ya ce, "Ba fa zan ɗauki tsuguri-tsoma da some-somen son tayar min da fitina a muhalli ba. Da kike faɗin hakan kina da shaida ne? Sannan da kike maganar na kwana a wajenta tarewa ta yi ne? Ba na so, don haka sai na yi mata sati guda kafin a dawo maganar kwana ɗaɗɗaya da za kuna yi." Tun da suka fara maganganunsu duk irin cin kashin da aka yi mata ba ta tanka ba, sai a wannan lokacin da ta ɗago dara-daran idanuwanta da suka ɗan canza launi na ɓacin rai da jin haushin ba ta shaƙo wuyan Alawiyya ba, ta nuna mata eh 'yar iska ya aura, ta sauke su a fuskarsa, wanda ta hango harara kamar maganar da ta faɗa shi ma yana kokwanto a kanta. A nan ne abubuwa suka rinƙa faɗo mata a ranta, a nan ne ta samu amsar tambayarta na dalilin da ya sa duk irin kusancin da za su samu yake gudun ƙoƙarin yin wani abun da ita.
A hankali ta ce, "Ayya ba sai an yi ja-in-ja da maganar nan ba fa, na yafe kwanakin, na yanzun ma ki ci gaba da ɗauka, duk ranar da kuka ga ya dace sai ku ba ni." Tana gama faɗa ta miƙe ta kama hanyar ɗakinta, wanda a tare suka bi ta da kallon mamaki. Alawiyya ta so ta biye mata su fara shuka rashin mutunci, ta yayyaɓa mata magana tun yau, amma sai Wajidani ta yi mata banza. Cike da ƙunar rai Aladaini ya miƙe ya bi bayanta, har ƙafafuwansa na sarƙewa da juna. Yana shiga ya tarar da ita ta cire hijabin da doguwar rigar ta ɗaura tawul, tana ƙoƙarin cire pant ɗinta don ta sake yin wanka ta kwanta ta huta. Turo ƙofar da yanayin shigowar nasa ne ya saka ta ɗagowa da sauri tana kallonsa. A tare suka yi ƙwalalo ido ya yi saurin juya bayansa, gabansa na faɗuwa, tamkar zai tsinke ya fito. Ɓangaren Wajidani ma da sauri ta warci hijabinta ta saka, ta yi kicin-kicin da fuska ta ce, "Malam kuma lafiya? Ko abin da kuka yi ne bai ishe ku ba ka biyo ka ƙara min wani?" Aladaini ya juyo da sauri ya nuno ta da yatsansa ya ce, "Wajidani kin ga ki daina wulaƙantar da ni, ki daina ci min fuska. Don ba ki damu da ni ba, don ban ɗaɗa ki da ƙasa ba shi ne har za ki wani ce min kin yafe kwana da ni? An gaya miki ni ma idan na kwana a ɗakin naki zan nemi wani abun ne a wajenki? Ina so in fita a haƙƙinki ne, amma ke kina ƙoƙarin botsare min. Don me ba ki ba ni wani muhimmanci ne?" Wajidani ta yatsuna bakinta, wai ita ce ma mai laifi, don kawai ta ce ta yafe. Ta sassauta muryarta ta ce, "Ayya ba haka nake nufi ba, na ga ai ta faɗi gaskiya ne. Sanin gaskiyar ta faɗa ya saka na goya mata baya, har ma na furta na yafe. Ai don kar na takura ka ne, na jima da sanin ba.